Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina fata duka wanda yake tare da ni a wannan kafa ta a Facebook, kowa ya wayi gari a lafiya. Kuma ina fata wayannan jawabai da nake so in gabatar ya zamanto cewa su amfanar da al'umma wato gabaki ɗaya. Kuma wannan wasu abubuwa da nake so in faɗa, na san wala Allah wasu ba zai musu daɗi ba, wasu kuma za su kalle shi ta wata fuska da sauransu. Ni a iya abin da nake so in yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya riga da ya san niyyata, kuma Allah ya san cewa wannan abin ina so in yi shi ne da kyakkyawar wato ainihin a manufa. Da kyakkyawar manufa nake so in yi shi, ba wai don in ƙuntata ma wani ba ko kuma in ɓata ma wani rai. Kuma dalilin da yasa nake so in yi wannan bidiyo, yau da safe wani daga cikin 'yan ɗariku musamman ya kira ni a cikin waya, saboda dama mukan ɗan tattauna akan wasu abubuwa na rayuwa da wasu matsaloli. Wallahi sai yake gaya min cewa sauran kaɗan ku fara ɗaukan makamai a junanku. Ya ce sauran kaɗan ku fara ɗaukan makamai a junanku. Kawai su abin da suke kallo kenan. Ya ce baka ga shi yasa cewa mu mun ja gefe ba mun sa muku ido ba, mun ja gefe mun sa muku ido, babu wani abin da ya zamanto cewa muke wato ainihin a mayar da hankali a kai. Abin da nake magana a kai shine, yake gaya min cewa sauran kaɗan ahlus sunna, sauran kaɗan ku fara ɗaukan makamai a kanku, a junanku. Wallahi tallahi abin da ya gaya min kenan. Ya ce sauran kaɗan ku fara ɗaukan makamai a wato ainihin junanku. To duk wanda yake saurare na kuma yake kallon wannan bayanin da nake yi yanzu nan, idan ka nutsu da kyau, in ka nutsu da kyau zaka gane cewa wannan maganar ba maganar wasa ba ce. Domin ni ko ni da ya gama wannan maganar, tsakani da Allah ban ɗauke ta a matsayin wasa ba. Shi yasa tun daga lokacin da muka yi wayan har zuwa yanzu nan da ya gaya min wannan maganar, sai ya zamanto cewa maganar tana ta yawo a kaina, tana ta yawo a kaina. Duk kuma wanda yake so ya gaskata wannan maganar da yake faɗa da sauransu, ka duba a social media gabaki ɗaya, za ka samu cewa duk waɗanda suka zamanto cewa suke ma ahalus sunna raddi ko suna wasu abubuwa da sauransu, ka natsu da kyau za ka ga sun ja baya, sun sa ido ne kawai, yanzu sun yi shuru. Saboda menene? Sun kama abin da yake gabansu, sun bar duk wata abin da ya zamanto cewa yake tsakankanin ahalus sunna da su, sun ajiye shi a gefe. Yanzu kawai sun koma ne suna ci gaba da yaɗa bid'ancinsu da wasu abubuwa wanda ya zamanto cewa na wato ainihin a kurakurai. Yanzu bari in baku misali don Allah, wannan misalin kawai guda ɗaya nake so in baku. Wannan misalin kawai guda ɗaya nake so in bayar akan wannan abin da nake so in faɗa. Don Allah ku saurare ni ku ji wato ainihin wannan misalin da nake so in bayar. Wato ban so in sa wannan ba, amma wani dalili ne nake so ya sa in sa.
Duk wanda kuka yi riko da shi to za ku bi, za ku shirya. Wa bi ayyi aqawila ashabi akastum.
Wanda muke bi ba sahabi ba ne ba?
Imam Ali alaihi salam.
Me yasa ake tuhumar cewa ba akan daidai muke ba?
Idan har da To shi ma sahabi Ta za ku tuhume mu akan mun riƙe
In dai har gaske ne. Sahabi ne. Imam Hassan sahabi ne, Imam Hussein sahabi ne, Fatima Zahra sahabiya ce.
Idan mun yi koyi da su, me yasa za ku tuhume mu akan cewa mu batattu ne ko abin da ya kama da haka?
In dai wannan ya inganta. Kenan da Khalifa Abubakar ya ce Fatima ba zai bata gadonta ba, har ta fishi da shi ba ta mishi magana, wanda ya fishi da Abubakar ya shirya. Wanda ya bi Abubakar akan yayi daidai shi ma ya me ya shirya. Me yasa in muka ce mana tare da Fatima shi, kuke zargi mu cewa ƙoƙari muke mu ci mutuncin Khalifa?
Kuke zargin Muna zagin sahabbai, muna kaza.
Me yasa? Dan me wasu koko wasu sahabbai ne shafaffu da mai su kaɗai ne in aka ba aka shirya?
Ba wasu ba.
Ba wasu ba.
Alhalin ai a cikin hadisin ma manzo Allah ce ashabi.
Sahabi.
Bai keɓance wasu sahabi ya bar wasu ba.
Kai sahabi na ne, shikenan, inda an bi ka za a shirya. Ya saba da mantiki na hankali. Akwai mazinata a cikin sahabban nan.
Subhanallah.
Akwai makaryata, akwai mashayin giya, akwai wanda an musu haddi. Suna sahabban, ba wai kafin su musulunta ba.
Amma a ce manzo Allah duk ya musu kuɗin goro.
An ce an musu kuɗin goro. Anya.
Akwai magana.
Akwai magana a ciki. So ta ɓangaren isnadi da ɓangaren mutum, duka hadisan yana da raunin gaske.
To Allah gafarta malam, shi wannan hadisi bai da wani wajahi na fuska, duk da kasancewar shararrauna da kuma ta fuskacin dilala da kuma ta fuskacin
To abin da nake so jama'a su nutsu da kyau, su mayar da hankalinsu akan wannan abin da na sa daga gaba ne zan yi magana akan wannan abu. Amma abin da nake so jama'a su fahimta shine, yanzu kaga wannan wanda ya zamanto cewa yake maganan nan, ɗan shi'a ne yake wannan maganar. Ɗan shi'a ne wanda ya zamanto cewa yake yin wa'annan maganganun nan wanda ya zamanto cewa yanzu na wato ainihin sa ɗan shi'a ne ya zamanto cewa yake yin wannan maganar. To jama'a, ku nutsu da kyau ku ji abin da ya faɗa a cikin wannan maganar da ya yi gaba ɗaya, ku saurara ku ji. Abin da nake so in faɗa kafin in je da kan wannan magana da wannan ɗan shi'an yake yi, nake so in kafa hujja da shi shine, ku duba magana da na faɗa, nake ce muku cewa wannan ɗan ɗarikan da muka yi waya da shi ya ce min saura kaɗan, saura kaɗan ahalus sunna su fara ɗaukan makami a kayukansu, a tsakankaninsu suna yaƙan juna. Me yasa? Saboda ba duka ba, ba duka ba, yanzu kusan in ce ɗaliban ahalus sunna, mabiya sunna, yanzu fa sun shiga cikin ruɗani fa, sai kaɗan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓe su daga cikin wannan ruɗanin. In dai yanzu ɗalibi ne na ahlus sunna, ka bi social media duka tun daga farkon comment har ƙarshen comment, musamman inda ya zamanto cewa ake yin abubuwa wanda ya zamanto cewa ba na fahimta ba. Wallahi tallahi, ka je ka zauna ka nutsu ka kalla ka bi, za ka ga cewa mutane suna cikin tashin hankali. Za ka ga wasu suna cewa wallahi kuna ba mu kunya. Wai yanzu an wayi gari wanda ya zamanto cewa bai yi karatu ba, mabiyi, amma yana amfani da ɗan ƙaramin tunanin da Allah subhanahu wataala ya masa, yanzu har yana faɗan cewa wasu daga cikin maluman sunna suna ba su kunya, suna ba su kunya. Yanzu yau har an wayi gari zaka samu cewa yanzu wai an wayi gari ɗalibin ahalus sunna yanzu ya shiga cikin tahayyur, yana tambaya wai menene ya gagara bambance tsakanin kaza da kaza. A da'awar sunna ma yanzu ya gagara gane ina ne aka dosa, ina ne kuma mafita. Yau an wayi gari malaman sunna sun bar asalin minhaji da ya zamanto cewa suke tafiya a kai, a asalin abin da ya zamanto cewa aka san su. Ba ina magana duka malamai ba, wasu daga cikin malamai, abin da ya zamanto cewa aka san malaman sunna a kai, yau an wayi gari malaman sunna sun sauka a kai, wasu daga cikinsu an koma kawai rudud, an koma rudud. Wa'annan suna attacking ɗin wa'ancan, wa'ancan suna attacking ɗin wa'ancan. Malamai sai a sama, ɗalibai sai a ƙasa, 'yan social media sai a social media. Karantarwar da ya zamanto cewa aka san ahlus sunna a kai, yanzu ga baki ɗaya ya zamanto cewa an shiga cikin wani yanayi.
Abin da nake so in faɗa, yau an wayi gari cewa hatta abin da al'umma suka kasance cewa wato sun gagara bambance ma yanzu ma wani malami ne ya kamata ma wato a saurara, har an kai matakin da ya zamanto cewa masu ilimin cikin maluma wanda za su karantar da al'umma ma an fara katange su da shubuhohin da yake fitowa daga bakin wasu ahlus sunna. Ya kasance cewa malami ya yi karatu yana so ya amfanar da al'umma, amma saboda wannan shubuhohin da ya zamanto yake yaɗuwa tsakankaninmu, har mutane ma ya zamanto cewa sun fara wato shiga cikin tahayyur wajen ina za su zamanto cewa za su fahimci addini, a wurin wa za su fahimci addini. Malamin da suke so su karantar wayannan shubuhohin ya zamanto cewa yanzu ya datse al'umma zuwa su je su fahimci wayannan abubuwan. Idan kun fahimce ni, akwai malaman da yanzu sun sa karantarwa a gaba, suna so al'umma sai sun fahimta, sai sun gane ina aka dosa. Amma irin wannan yanzu matsalolin da yake faruwa ya sa ma ba a ma waiwayan karatuttukan. In kaga kawai mutum yanzu ya buɗe Facebook kawai iya raddi ne. In kaga shafi na ɗaura wani abu akai, raddi wani malami yake ma wani malami. Yanzu duk raddin mu kawai ya koma a junan mu ne ahlus sunna. Ba za ka taɓa ganin an koma ya zamanto cewa karantarwar tsantsa cikin littafi an koma ana yi ba. A'a, duk wani raddin da wani zai yi kawai ahlus sunna ne, shi ma ahlus sunna ya tashi zai yi raddi, ahlus sunna zai yi. Sai ya zamanto cewa malumin da suke karantar da al'umma an gagara a isa a je a duba wannan littattafan nasu a fahimci a fa'idantu. Me yasa na ce an sauka akan asalin karantarwan da ya zamanto cewa ake yi? Yanzu ka duba social media, yanzu da zaka shiga cikin social media ka duba, wallahi tallahi kafin ka ga karatu, tsantsan karatu da aka sa littafi ake karantarwa, ba wai ba a yi ba, ana yi ne fa da yawa fa, ana yi fa wurare da yawa, yanzu karatun ya yaɗu. Amma fa kafin ka gani ko a social media, billahi alladhi la ilaha illa huwa, sai ka ci karo da raddidduka raddidduka daga duk wani angle din da ka sani, duk wani angle din da ka riga da ka sani, sai ka ci karo da wayannan abubuwan kafin ya zamanto cewa har ka gane ina ne zaka fa'idanci da wani abu da ya zamanto cewa ake karantarwa. Yau an wayi gari cewa zaka samu cewa wasu malamai ma yanzu sun shahara da kawai in ka ga karatunsu kawai a cikin social media to raddi ne kawai. Kuma kar ka manta cewa fa suna da littattafai da suka karantar da al'umma, suna da littattafai da ya zamanto cewa suka karantar da al'umma. Wani zaka ga ya karanta Bukhari, ya karanta Muslim, ya karanta littattafai da dama, amma saboda an zamanto cewa yanzu kusan in ce an sauka akan da'awar, sai ya zamanto cewa ba za ka taɓa sanin wannan malamin ba, za ma ka san cewa ya taɓa karanta wani littafi ire-iren wa'annan ba. Abin da yawanci ake fitowa da shi nashi kawai shine rudud ɗin shi kawai, saboda kusan an ga wannan abin ya zamanto cewa aka karkata akan shi. Shi yasa za ka ga cewa tun Mala Albani yana raye aka fara samun ire-iren wa'annan abubuwan mutanen, tun kafin social media ma ya zamanto cewa ya yi. Tun ana irin kaset wanda ake zuwa aje a sashi a cikin abu. Na taɓa ji da kunne na yana ba da labarin wani ɗan Maiduguri wanda shi in ya je neman kasinan shi yana tambayan wanda aka yi raddi ne a kai. Kasussukan da ya zamanto cewa aka yi raddi ya yi zafi a ciki, to irin wannan kasukan yake nema ya zamanto cewa an bayar. Amma kasukan da ya karantar akan kaza, ya karantar akan kaza, wannan shi baya bincikawa, shi wajen raddin ne. Sai ya zamanto cewa duk wa'inda kasunan da shi wannan mai sai da kasu din ya je yana siyarwa ta wannan wurin, ba su san Mala Albani da wani karatu ba sai akan menene, sai akan raddi. Duk wani abu da ya zamanto cewa ya zaɗi musu a wannan gurin akan raddi ne, har ya zo yake inkarin akan wannan matsalar. To balantana kuma yanzu da ya zamanto cewa lokaci ne na social media, zaka zo ka yi maganan awa 3, amma wani zai bi tun daga farkon magana zuwa ƙarshen ta, sai ya yayyanke wasu gurare, sai ya zamanto cewa gashi wa'annan abubuwan shi zai zo ya ɗauka ya yada, amma wajen wa'annan karatuttukan ba zai zo ya zamanto cewa ya yi ba. To don me ba za mu muka fahimci wa'annan shine al'adar social media, shine al'adan wa'anda suke neman followers, shine al'adan wa'anda suke so YouTube ɗinsu ya zamanto cewa ya tashi ya yi girma, ya zamanto shine al'adar su. Me yasa ba za mu gyara ɗabi'unmu ba wajen abin da ya shafi irin wayannan rudud ɗin? Me yasa ba za mu gyara ɗabi'unmu a kai ba?
Yanzu akwai wasu 'yan YouTube fa, su kawai suna zaman jiran ne wani malami ne zai zo ya yi magana wadda ta zamanto cewa ta kawo taratsi, su kuma su ɗauka su yi sharhinta, su ɗaura akan YouTube ɗinsu ko kuma akan platform ɗinsu, wanda zai zamanto ya samu tarin followers. Akwai wanda fa zaman aikin da suke yi kenan fa a cikin wato ainihin wannan abu. Yanzu an wayi gari cewa kafin ka ga wasu daga cikin malamai, ba ina maganan duka malamanmu ba ne fa, ni ba ina magana akan duka malamanmu ba ne, amma kafin ka ga cewa wasu daga cikin malamai sun hau kan 'yan shi'a, sun dira, suna fitar da shubuhohin da suke kawowa, wanda wani shubuhohin fa ya kamata fa a ce an yi zama ɗaya, an yi zama biyu, an yi zama uku, wallahi kafin ka iya warware wannan shubuhohin da suke kawa. Kafin ka ga sun ɗauka wannan abun, sun je sun yi bincike a kai, sun karantar, wallahi sai ka samu cewa sun ma 'yan uwansu ahalus sunna raddi na fitar hankali, raddi na cin mutunci a juna, raddin da babu aya babu hadisi. A wannan lokacin kuma zaka ga cewa waɗanda suka zamanto cewa dama wasu fa da kake kallo ma a cikin social media nan, zaka ga wasu kawai su kuma suna yadawa su baza shi ta nan gurin. Wasu fa masu yada wayannan abubuwan fa, wallahi tallahi ba Ahlus sunna ba ne. Daga nan wurin zaka ga cewa duk inda Ahlus sunna ya ɗauka yake ma ɗan uwan shi Ahlus sunna raddi, a wannan lokacin kuma zaka samu shafukokin yan bid'a kwasa suke yi, su yayyanke shi, su daɗe shi, su ta sawa a cikin wato shafuffukansu, suna yada abubuwan da ya yi. A wannan lokacin da ya zamanto cewa wasu daga cikin malumanmu, ina cewa wasu saboda in na ce duka ban yi adalci ba, a yayin da wasu daga cikin maluma suka wato ainihin suka shagala da ma junansu raddi, a wannan lokacin ne kuma 'yan shi'a suke bin tsakiya, suke saɗaɗawa, suke ƙoƙarin jan mutane, kuma suna kwashe wasu daga ciki, suna ta fesa shubuhohi a tsakankanin ahalus sunna. A wannan lokacin da wasu maluman suka shagala da rashin karantarwa a cikin littafi, a lokacin kuma wasu daga cikin 'yan shi'a suke bazuwa. Yanzu a wannan taratsin da ya zamanto cewa ake ta yi a dakinan, a dakinan, a buga nan gurin, a buga nan gurin, yanzu 'yan shi'a suna nan sun shagala kawai malam cikin gidajen tibuna, cikin gidajen rediyo. Yanzu 'yan shi'a suna nan sun fantsama, sun bi ƙauyuka malam, suna bin ƙauyuka, suna ta zuwa, suna ta fesa wannan aƙidar shi'ar, a yayin da mu kuma muka zo muka shagala a social media muna ta ma juna raddi. Wallahi yanzu da awar sunna gaba ɗaya ta canja, gaba ɗaya da awar sunna yanzu ta canja. Yanzu fa zai yi wuya fa kaga malami fa ya zo ya sa littafi daga farkon littafi zuwa ƙarshe yana karantarwa, al'umma sun mayar da hankali suna sauraron sa, wallahi yana wahala. A yayin da ya zamanto cewa kuma malami zai zo yi karatun awa ɗaya kamar inda na faɗa, amma a cikin karatun shi kawai yana yin abu, yanzu yana yin wani abu, za a yanke wannan abun, za a ce sai a ɗauko hoton wani sai a zo a sa, sai a ce da shi yake yi. To me yasa malaman mu ba za su watsar da wa'annan abubuwan ba, a tinkari karatu cikin littafi, ana ci gaba da yaɗa sunna, ana ci gaba da ƙarfafa ta? Me yasa ba za a yi wannan abubuwan ba da sauransu? Yanzu dan Allah ku ji wannan maganar, yanzu dan Allah ku ji wannan maganar da wannan ɗan shi'an yanzu yake. Yanzu ita kaɗai wannan maganar bai isa a ce ita ce aka tayar da hankali, aka yi mata rubdugu, ake ƙoƙarin fafatawa, ya zamanto cewa ita ce wani abin da ya zamanto cewa aka mayar da hankali, ita ce yanzu abin da aka sa a gaba ba. Misali yanzu ka duba ka ji kalmomin da yake faɗa akan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ka san a tarihi daga cikin abubuwan da Banu Umayya suka shi ne mai da sama ta koma ƙasa.
Wato an jirkita abubuwa.
An jirkita tarihi. Akwai abubuwan da in ya tabbata falal Me yasa ake tuhumu cewa ba akan daidai muke ba?
Alaihi salam. Idan har da gaske kuke, to shi ma sahabi ne, ta za ku tuhume ma kan mun riƙe shi?
In dai har da gaske ne, sahabi ne. Imam Hassan sahabi ne, Imam Hussein sahabi ne, Fatimatu Zahra sahabiya ce.
San Idan mun yi koyi da su, me yasa za ku tuhume mu akan cewa mu batattu ne ko abin da ya kama da haka?
Batattu ne. In dai wannan ya inganta, Kenan da Khalifa Abubakar ya ce Fatima ba zai bata gadonta ba, har ta fishi da shi ba ta mishi magana, wanda ya fishi da Abubakar ya shirya, wanda ya bi Abubakar akan yayi daidai shi ma ya me ya shirya.
Ya shirya.
Me yasa in muka ce mana tare da Fatima dan shi kuke zargi mu cewa ƙoƙari muke mu ci mutuncin Khalifa ko ya zubi?
Kuke zargin mu, muna zagin sahabbai, muna kaza.
Me yasa? Dan me wasu koko wasu sahabbai ne shafaffu da mai su kaɗai ne in aka ba aka shirya, ba wasu ba?
Ba wasu ba. Alhalin ai a cikin hadisin ma manzo Allah ce ashabi, bai keɓance wasu sahabi ya bar wasu ba.
Ashabi ya ce sahabbai in dai kai sahabi na ne shikenan, in dai an bi ka za a shirya. Ya saba da mantiki na hankali. Akwai mazinata a cikin sahabban nan, akwai
Subhan.
A'udhu billah, a'udhu billah.
makaryata, akwai mashayin giya, akwai wanda an musu haddi. Suna sahabban ba wai kafin su musulunta ba.
Amma a ce manzo Allah duk ya musu kuɗin goro.
An kuma ce duk an ce an musu kuɗin goro anya.
Akwai
Yanzu da Allah jama'a ku ji maganganun da yake faɗa akan sahabban manzo sallallahu alaihi, ya ce akwai mazinata a cikin sahabban manzo sallama, akwai wanda suka sha giya, akwai wanda suka yi kaza. Kuma wa'annan wanda yake magana akan su ɗin nan, ya ce fa lokacin suna cikin musulunci ne suka yi wa'annan abubuwan, suna matsayin sahabban ne ba a baya ba. Ku ƙara jin magana da yake faɗa.
hadisin ma manzo Allah ce ashabi, bai keɓance wasu sahabi ya bar wasu ba.
Ashabi ya ce sahabbai in dai kai sahabi na ne shikenan, in dai an bi ka za a shirya. Ya saba da mantiki na hankali. Akwai mazinata a cikin sahabban nan, akwai makaryata, akwai mashayin giya, akwai wanda an musu haddi.
Subhan.
Suna sahabban ba wai kafin su musulunta ba.
Amma a ce manzo Allah duk ya musu kuɗin goro.
An kuma ce duk an ce an musu kuɗin goro anya.
Akwai magana.
Akwai magana a ciki. So ta ɓangaren isnadi da ɓangaren
To yanzu dan Allah jama'a, tsakani da Allah da ya halicce mu, tsakani da Allah da ya halicce mu, mu tambayi junanmu wannan yanzu maganan nan da wannan mutanen suke akan sahabban manzo sallallahu alaihi, domin duk mutumin da ya zo yake so ya rushe maka sahabbai, shi fa ya fi illar sake hannu a sallah, ya fi illar sake hannu a sallah, ya kuma fi illar ƙungiya da ƙungiyanci. Domin menene? Yanzu wannan kadiyar da wannan bawan Allah yake so yanzu ya kawo maka shi a ciki ko addinin ne karankata kaf ɗin shi yake so ya rushe shi. Addinin ne karankata kaf ɗin shi yake so ya rushe maka shi, ba ma yanzu maganar. Domin in yanzu misali yau a cikin ahlus sunna, kamar yanzu kadiyar da ya zo ya faru akan sallama ɗaya, akan sallama biyu, akan ɗaura hannu a ƙirji, akan wasu masail na sunnoni da ya zamanto cewa su wa'annan duk da aka zo ake yi da sauransu, aƙidar mu duka gabaki ɗaya wurare da dama mun an haɗu gaba ɗaya a wurare kaza, kuma babu wanda yake zagin sahabbai, balantana ma ya zo ya zamanto cewa ya ci mutuncin wa'annan sahabban. Amma su wa'annan yanzu ku duba ku gani, yayin da mu muka shagala akan wa'annan matsalolin ɗai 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 ɗai, su kuma sun koma ne su sahabban ma da suka kawo muku wannan hadisan daga gurin manzala sallama, su suke so su rushe su, su condemning ɗinsu. Su suke so su rushe su condemning ɗinsu. Amma fa yanzu fa da kake kallo fa gaba ɗaya mun fita daga cikin al'amurorinsu, mun koma ya zamanto cewa mun koma nema muna yin menene, mun koma a tsakankanin mu muke wayannan abubuwan. Wanda yanzu maganar nan da nake gaya maka, ko da za ka samu cewa fa akwai yanzu wanda ya zamanto cewa yanzu misali ai duk wayannan matsalolin da yanzu muka zo muke rikici a kansu, ake cewa kaza, ake cewa kaza, ake cewa kaza, wallahi karankata kaf ɗinsu za ka samu cewa masail ne wanda magabata ma sun tattauna akan wannan kadiyar. Kuma in ka koma cikin littattafai za ka je ka ga duk wayannan matsalolin a ciki. Kuma duk wanda zai zo ya ce zai rushe wannan, za ka ga cewa akwai abin da yake dogaro da shi. Me yasa ba za a koma malaman mu in za su yi ma, tunda dama saɓani tun daga sabon manzon sallama akwai ire-iren wayannan sabanin, me yasa malaman ba za su koma su je su yi irin saɓani na tsakankanin sahabban manzon sallama wanda babu cin mutunci, babu zagin juna, babu aibanta juna, kaga wannan yana cin mutuncin wannan, wannan yana cin mutuncin wannan, wannan yana zagin wannan. Me yasa muke yin irin wayannan abubuwan da sauransu? Me yasa ya zamanto cewa wasu daga cikin malamanmu suka koma suke tarbiyyantar da ɗalibai, ya zamanto cewa ɗaliban ma yanzu mun koma irin ɗalibai na irin kaman na 'yan bidi'a, wanda zaka samu cewa wannan ɗalibin shi in ba karatun wannan malamin ba, shi babu ruwan shi da wani karatu.
Duk inda ka kai da sunna, shi inda ba malamin shi ba, ya zamanto ya tasirantu saboda irin kalmomin da yake ji daga bakin malaminsa akan wasu maluma, sai ya zamanto cewa ko ya fito ya nuna maka cewa yana tare da malamin, amma wallahi a zuciya ɗaiɗaiku ne wanda ya zamanto cewa ɗaliban ahlus sunna, ya zamanto cewa zaka samu cewa duk sun yadda da maluma na ahlus sunna. Wannan tarbiyyar ta da zaka ga wannan ɗalibin yana son wannan malamin ba don komai ba saboda kasancewa shi ko ahlus sunna ne, sunna yake karantarwa. Yanzu ɗalibai fa sun sauka akan wannan, kuma asali daga inda suka samo shi, sun samo shi ne daga gurin suwa, daga gurin malaman, saboda irin kalmomin da ya zamanto cewa suke jin malaman suna faɗa akan wayannan, akan ƙila wani malami. Sai ya zamanto cewa wannan malamin yana da ɗalibansa, wannan malamin yana da ɗalibansa, wannan akwai fa ɗaliban fa da ba sa zuwa karatu gurin wancan malamin, ba don komai ba kuma saboda irin kalmomin da ya zamanto cewa suke faɗa akan da malamin yake faɗa akan wancan malamin da sauransu. Sai ka zuwa sai ka ga kaman yanzu wasu daga cikin karantarwa wasu daga cikin malaman ya koma hayaniya, ya koma hayaniya. Amma a ce an ɗauki karantarwa, an ɗauke ta cip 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 cip, ana karantar da al'umma, al'umma suna fahimtar karatu inda ya kamata a ce an fahimta, yanzu zaka ga cewa babu shi. Yanzu misali, bari in baka misali da rayayyu, ai da matattu, ba wai misali wanda ya zamanto cewa na rayayyu ba. Yanzu dan Allah, yau ina littafin Malam Ja'far da Malam Ja'far ya karantar da Kitabut Tauhid? Yau ina Kitabut Tauhid? Yau ina Kitabut Tauhid da ya zamanto cewa Malam Ja'far ya karantar? Yau ina tafsirai da ya zamanto cewa Malam Ja'far ya karantar? Yanzu yau ahlus sunna yau mun waye mun gagara gane cewa wa'annan malaman sun riga da sun yi aikin su da ya kamata a ce sun yi. Yanzu abin da ya rage mana mu ɗaliban ilimi, mu fita daga cikin duk wani hayaniya, duk wani wanda muka fahimci cewa maslahar kanshi ne, neman ɗaukaka yake yi, neman shuhura yake yi, ba wai ya karantar da al'umma, al'umma su fahimta ba. Mu fita daga harkar shi, mu koma muna ɗaukan karatuttukan malumanmu muna yaɗa shi, shine abin da ya kamata. Amma maganin muna yaɗa fitina, muna yaɗa rikici, wannan ba shi wani a gaban mu. Yanzu lokaci bai ba da za mu yi wa'annan abubuwan. Akwai wani daga cikin wata ina tattaunawa da Dr. Kabir Asgar, ɗaya daga cikin manya-manyan ɗaliban Albani, yana gaya min wani daga cikin ɗalibai ya ce wallahi zuwa ya nemi izini, kuma ire-iren wa'annan suna nan da dama, ya ce a ba shi dama ya yaɗa karatuttuka Malam Auwal Albani. Yanzu akwai wasu wanda gansu a social media sun buɗe shafi kawai, su aikinsu kawai ba sa cikin wannan hayaniyar, su aikinsu kawai karatuttukan Malam Auwal Albani. Akwai wani injiniya Abu Amina wanda na san shi, ba abin da zaka ga yana yi illa kawai yana shi abin da ya ware ma kan shi kawai ya zamanto cewa karatuttukan Malam Auwal Albani Zaria shi yake yaɗawa. Akwai wanda zaka ga wasu shafuffuka Sheikh Ja'far Mahmud Adam, su kuma sun fitar da wa'annan, su kuma duk karatuttukan Malam Ja'far, tafsiran Malam Ja'far, su kuma shi suke zuwa su yayyanke shi, su daidaita shi daidai inda suka zamanto cewa al'umma za su fa'idanci da shi, za su ɗauko su yaɗa shi. Amma mu yanzu mun zo mun zauna mun sauka, duk wani fitina da ake yi, ake wani rikicin ta, ake wani rikici, abinda ba zai zamanto cewa zai amfanar da mu ba, sai zamanto cewa shi muka kama kawai muka sauka akan asalin karantar wanda malaman mu suka zamanto cewa suka karantar da mu. Yanzu misali ga Malam Auwal Albani baya raye, amma kai zaka ɗauka cewa wannan bawan Allah yana raye. Saboda me yasa? Ka duba irin tsaftar karantarwar da yi. Lokacin yana raye yayi ƙoƙari ya kare da'awar, kuma ya nuna cewa da gaske yake yin wannan da'awar. Ya nuna ko mahaukaci idan ya tashi yanzu ya zo a yanzu inda baka san Malam Albani ba, idan yanzu ka zo ka ga irin abubuwan da ya zaka gane cewa wannan bawan Allah lokacin yana raye da gaske ya zauna ya abubuwan da ya zama cewa yake. Yanzu yau gashi an wayi gari wani fa bai san Malam Albani ya mutu ba fa. Me yasa? Saboda baka isa ka buɗe social media baka ga abubuwa, baka ga karatuttukan Malam Albani ba. Baka isa ka buɗe social media baka ga karatuttukan shi ba. Me ya zamanto cewa ke yi? Zaka ga ana ta yaɗa abubuwa. Shi baya raye fa, A wannan lokacin da ba kowane gidan TV bane ma yake yadda ya sa karatun shi, wasu kuma ma sai an ba an daddatse an yi wasu abubuwa. Yau an wayi gari ci gaba ta kawo, baya raye amma ya yi karatuttukan, ya yaɗa karatu, ya yi karatuttukan, ya tantance shi, ya ajiye shi. Amma yau an wayi gari kana zuwa zaka zagi Albani ko zaka faɗi wata kalma, kai hujjoji ma da ake kafawa yanzu na maganan Awala Albani, rayayyun ma ba ɗaukan karatuttukansa a kafa shi. Kana zuwa yanzu nan zaka zage shi, baya raye fa, amma za a je a binciko wani daga cikin karatuttukan Malam Albani sai a zo a sa, sai a comparing. Nan kai kana zagin shi amma ka ji ga abin da ya faɗa, sai kaga an samu sauƙi cikin abubuwan da ya zamanto. Kai an wayi gari ma yanzu wa'annan bayan Allah da suka rasu sai ya zamanto cewa an fi izina da maganganun su fiye da waɗanda suka kasance cewa suke raye. Wallahi malaman ahlus sunna, na yi wannan maganan a wargaje ne haka kawai na yi shi, amma akwai lokaci da zai zamanto cewa zan zo in yi shi fulla fulla. Don Allah, don Allah, don Allah, wasu daga cikin malumanmu na ahlus sunna, don Allah a koma ya zamanto cewa an koma abin da ya shafi maganin karantarwa, a karantar da al'umma. Al'umma suna da ƙishin ruwa, suna da ƙishin ruwan su fahimci addini. Har yanzu a cikin ahlus sunna akwai wanda zaka ga ci sunnan yana yin ta da hamasa ne, ba wai a cikin littafi aka karantar da shi ba. Don Allah maluma na ahlus sunna a koma a je a ɗauki littattafai, ba wai ina maganan duka bane. Yanzu akwai maluman mu suna nan wallahi babu abin da suka shagala da shi illa karantarwa. Wani zaka same shi yana karantarwa 5 a rana, wani zaka same shi yana karantarwa 6 a rana, a sati afwan. Wani zaka samu cewa so 3 yake karantarwa, wani so 4. Wasu sun shagala da bin garurruka suna zuwa suna karantar da al'umma muhadarat, wasu abubuwa da sauransu. To dan girman Allah a daina, mu koma ya zamanto cewa wannan da'awar a bada dama yanzu, tunda malaman mu sun yawa ko ina ga maluma suna karantarwa, da wanda suka je suka yi karatu a waje, da wanda suka yi karatu a cikin gida, suna nan suna karantarwa. Don Allah mu koma ya zamanto cewa shi ake yadawa. Duk abin da ka ci karo da shi da ba zai amfanar ba, kar ka sa hannunka a ciki. Yan social media su koma su ji tsoron Allah. Maganin duk wani fitina da ya zamanto yake faruwa da bashi da fa'ida, a fita daga wannan abun, a koma ana karantar da al'umma abin da zai amfana da su. Ni ina ganin wannan abubuwan shine zai amfana da su, zai amfana da al'umma. Amma maganar ya zamanto cewa mun koma abin da ba zai zamanto cewa ya lalata maka a aƙidar ka ba, abin da ba zai zamanto cewa ya fitar da kai daga cikin musulunci ba, don Allah malaman mu a watsar da shi. Muna da ƙishin ruwa, muna da buƙatar mu fahimci addini a wajen ku. A yayin da yayin da suka zamanto cewa wasu suke amfani da wannan damar kuma suke ƙoƙari ya zamanto cewa suna amfani da wannan fitintunin da yake tsakankanin ahlus sunna, suka koma kuma suna ƙoƙarin yaɗa su kuma nasu aqidin marasa kyau. Saboda don girman Allah, malaman mu na ahlus sunna da ɗaliban ahlus sunna da mu da muke tasowa muke ƙoƙarin mu koyi da wayannan maluman, don Allah mu koma makarantar da al'umma tsakani da Allah. Al'umma suna da kishirwa addinin musulunci. Allah subhanahu wataala ya sa wannan bayanin da ya zama cewa ne ya sa an fahimce shi. Allah subhanahu wataala kuma ya haɗa mana kan malumanmu. Allah subhanahu wataala ya sa duk wata matsala da za mu samu matsala a kanta ya zamanto cewa muna yin ta bisa ga basira ta fuskar ilimi, ba ta fuskar hayaniya da rikici da rudani a tsakankaninmu ba. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.